Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وأما عدله صلى الله عليه وسلم وأمانته وإفته وصدق لهجته، فكان صلى الله عليه وسلم آمن الناس وعدل الناس وأبقى الناس وأصدقهم لهجة منذ كان اعترف له بذلك
محادوه
محدوه وكان يسمى قبل نبوته الأمين.
وإداه. Wa amma adaluhu sallallahu alaihi wasallam, amma adalcinsa mai tsira da amincin Allah, wa amanatuhu da kuma amanarsa, wa iffatuhu da iffarsa kamewa, wa sidqu lahajatihi da gaskiyar harshensa. Yace fa kana amanan nasa, wato ya fi mutane tsananin wato zama amintacce. Shi ne fi tsananin aminci a tsakanin mutane, ko ya fi amince masa. Wa adalan nasi, ya fi kuma mutane yawa da tsananin adalci. Wa Affan nasu kuma ya fi mutane wato kamewa. Wa asdaqahum lahajatan, kuma ya fi su gaskiyar harshe. Munzu kana, tun duk lokacin da yake samamme. Kanan wannan tamma ce ba naƙisa ba ce ta masu nahawu, ba ta da labari. Munzu kana sai dai fa'ilin ko munzu kana ay munzu wujudi, wato samuwarsa haka yake gaba ɗaya, haka Allah ya gine shi jibillarsa kenan akan wannan. Amma shi alƙali da ya magana adalci sai kuma ya kawo amana, ya kawo ifa, ya sa wasu dubu, duk suna cikin adalcin ai. Adalci shine kaucewa zaluntar wani, ko a magana, ko a aiki, ko a wata amana da aka bashi ya riƙe, ko a dukiya, ko a hali. Saboda haka in aka yi maganar amana tana cikin adalci. Da abin da ka ba mutum amana to ta zauna. In magana ce ba za ta fita ba, in mutunci ne ba zai taɓu ba, kaga adalci ya shiga. Sannan iffa ita ma haka, mutum zai kare, baya hangen abin hannun wani, baya hasada akan abin hannun wani, sai na da nazaha, baya ɗaukan kansa ba za a zarge shi ba. Da abin da zai bayu a zarge shi, wanda ya zarge shi ya je zunubi, to sai ya kauce wannan, shine iffa. Sannan kuma harshe, idan aka faɗi abin da bai dace ba, ko a faɗi saɓanin abin da yake gaskiya, to ba a yi adalci a harshen ba. Saboda aka yi haɗa su guri ɗaya. Sai ce ita rafa da bi zalika muhaduhu, duk wanda suka yi saɓani da shi aka yi baran-baran, kowanne sai da yi furici da haka cewa annabi alisa amanan nas, a adalin nas, a Affan nas, asdaqahum lahajatan, muhaduhu wa idahu, idahu ko muƙiyansa. Wa kana yusamma qabla nubuwwatihi al-amin, Ya kasance ana kiransa al'aminu kafin ma annabtarsa.
قال ابن إسحاق كان يسمى الأمين بما جمع الله فيه من الأخلاق الصالحة.
Yaƙi saliha. Ibn Ishaqa, wato malamin nan na sira, shine ya ce kana yusammal amina. Annabi alaihi salam ya kasance ana kiransa al'amin, amma saboda mai bima ja'a Allahu fihi min al-akhlaqi salihah, domin abin da Allah ya tara masa na ɗabi'u nagartattu da yake da su tun kafin annabta, kowa ya san shi da wannan, shi ake kiransa da al'amin, wato al'amin.
وقال تعالى
Samma amin.
سمى أمين
Wada'in samma amin.
على أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan kalmar wada'in samma amin, mafi yawan masu tafsiri sun tafi akan cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake nufi. Wato amma a shi ake nufi, sai dai su malamai sun ce waɗa'in ɗin nan waɗansu sun tafi akan mala'ika Jibrilu ne, amma abin da malamai suka ce cewa shi muɗa'in Jibrilu shi ke ɗaukan wahayi na Ubangiji, duk wahayin da aka yi shi aka ba. Saboda haka a dukkan almala'ul a'ala to Jibrilu ake bi a wajen al'arwa. To a alamul ajisadi kuma ƙasa annabi alshi shine muɗa'i. A can Jibrilu, a nan kuma annabi alaihi salam. Saboda abin da Jibrilun yake takama da shi ya taho da shi, shi kuma shi aka ba shi gabatar da shi a nan. Kuma yanda sama take kullun zikiri, kullun ambatan Allah, sai da ya mai da ƙasa ta zama haka alaihi salatu wassalam. Domin in za ka kwanta bacci, alaihi ya koya mana zikirin da za mu yi. In kai bacci kai mafarki ka farka, ya baka tsoro, ya faɗi abin da za ka yi. In mafarkin ya daɗaɗa maka, ya faɗi abin da za ka yi. In ka farka cikin dare kana nufin za ka sake koma bacci ko ba za ka ba, an faɗi abin da za ka yi. Idan rana ta faɗi, an faɗi abin da za ka yi. In alfijir yake to, an faɗi abin da za ka faɗa na zikiri. In za ka fita daga gida, an faɗi abin da za ka yi. An koya mana abin da za mu yi. Idan za ka shiga gida, an koya mana abin da za mu yi. In za ka shiga kasuwa, an koya mana abin da za mu yi. In za ka shiga gona, an koya mana abin da za ka faɗa in za ka shiga gona. In za ka shiga rumfarka ta saniki, an faɗa mana abin da za mu yi. In za ka duba madubi, an faɗa mana abin da za mu yi. Idan ka ga hadiri ya taso, an koya mana abin da za mu yi. Idan an fara ruwa, an koya mana abin da za mu yi. Idan iska ta taso, an koya mana abin da za mu yi. Idan aka fara tsawa, an koya mana abin da za mu yi. In tafiya ta kama mu balaguro, an koya mana abin da za mu yi. In za mu gifta wani gari, an koya mana abin da za mu yi. In za mu shiga garin da za mu je, an koya mana abin da za mu yi. In za mu hau abin hawa, an koya mana abin da za mu yi. In za mu sauka, an koya mana abin da za mu yi. Babu wani abu da ba a koya mana zikiri ba. A kuma kowane lokaci, in wannan baya wancan, wannan baya wancan, yana wancan, babu lokacin da zikirin lahi zai yanki. Sannan kuma ga sallah, an zo an ɗora ta, a cikinta akwai Fatiha, wanda Ubangiji subhanahu wataala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Malamai suka ce zkurullaha zikiran kasira shine a rana sai kayi zikiri kamar 300,000, to shine zai daidai da abin da ake so. Amma da Fatiha ta suka kana yin ita kadai, ta haɗe wa'annan kaf, ta haɗe su duka. In kai Fatiha ka biya, wato uzkurullah zikiran kasira ta shiga ciki. Sannan in an zo sallah, za a yi kiran sallah, ambatan Allah za a yi. In an gama kiran sallar, an shar'anta salatin da za a yi da kuma addu'o'in da za a yi a kiran sallah. In an zo alola, akwai ambatan Allah. Kan idar da alola, akwai zikirin da za a yi. Sannan sallah ita kanta zikirin ce, tun daga farkonta har ƙarshe zikirin lahi ne. Kuma ana yin sallama, nan ma zikirin lahi ne, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikrami.
Karanta ayatul kursi, sai kuma subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, la akbar 33, sai kuma a cika da kalmar shahada. Wanda kuma zai yi wancan na goma goma da ake subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, la akbar 10 ɗin nan, kuma yi zo kwanciyar bacci ya subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, la akbar 34, kaga shi ma an zo. Duk wanda yake musulmi wannan ake so da ka kirgarsa akwai nauyi da yawa in aka ce za a yi. Dan kowa a wannan tasbihin ko bai wancan goma goman ba yana da guda 500, guda 500. To ko musulmi an ce mu biliyan da rabi ne. To biliyan da rabi aka ce kowa ya 500 biyar, so biliyan da dubu da miliyan 500 nawa aka yi. Sannan an zo aka zo aikin abin da ya shafi sallah, babbar sallah, duk abin da za a yi na layya sai an yi zikiri. Sannan kuma daga sallah azhar za a dinga kabarbari har sai an yi kwana uku, an yi sallah 15 ana wannan kabarbarin. Wanda kuma za su yi jifa na aikin haji, su ma zikrullah fi ayyamin ma'dudat, su ma akwai zikirin. To lokacin zaka jefa jamra sai ka ambaci sunan Allah. Idan ta akhiri zaka yi, kowane mutum ɗaya sai ya jefa 70. To saboda haka annabi alaihi salamu muda'in a doron ƙasa, ya mai da ƙasa gaba ɗaya kaf ta zama kamar sama wajen zikiri ba yankewa. In tafiya kake ka hango tudu, ya faɗi abin da za a yi. In za ka hango gangare, ya faɗi abin da za a yi, alaihi salatu wassalam. Sannan wannan saƙar da yi, babu wanda za a ce wannan zikirin ya hana shi ofis, wannan zikirin ya hana shi noma, ya hana shi sana'a, hana shi kasuwa. Babu abin da ya tsare, saboda hikima a tsare abin yake tafiya ba tare da wata harkar rayuwar duniya ta tsaya ba. To shine aka ce muda'in a ƙasa, to wannan ake nufi. Shi kuma Jibrilu shine a sama, ya zo da wahayin, shi kuma annabi sai karɓa.
ولما اختلفت قريش
Wata inda bina'il ka'abati
في من يدعو الحجر حكموه أول داخل عليهم، فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم داخل، وذلك قبل نبوته.
Ya ce walan
هذا محمد، هذا أمين قد رضينا به.
Yawa wace walan maktalafar quraishun, yayin da qurayshawa suka yi saɓani lokacin da ɗakin Ka'aba ya ƙone, an ce wata mace ce ta je ta sa turaren wuta, da turaren wuta ta saka yayi yawa ba ta gurin, sai garoshin ya fantsama, kan a ce mai wannan gobara ta kama, sai ta ci rabin ɗakin. Da suka zo suka yi ta tunanin ya za a yi su, ya za a yi wa abin, sa rushe ɗakin ne ko kuma kwaskwarima za su yi. Sai wani ya ce to ba wanda a cikinku in gidansa ne zai yadda da kwaskwarima, sai dai a sake. Suka yadda, to suka rushe. Amma kuma suka ce ba za su gina ɗakin ba sai da kuɗin halak. Don mai kuɗin ruwa ba za su karɓi kuɗinsa ba, boka ba za su karɓi kuɗinsa ba, karo ba za su karɓi kuɗinta ba, sai wanda yake kuɗinsa na halak na kasuwanci. To da suka yi wannan, aka zo aka rushe ɗaki, to aka zo mai da shi. To wajen saka alhajar al-aswad, to shine a nan rigima ta tashi. Kowa yana ya san girman alhajar al-aswad, shine yaminullahi fil ardi. Ko yanzu ka je kai haka, bismillahi Allahu akbar, sai an buga maka tambari a tafin hannunka. Kamar da sai na Ali radiyallahu anhu ya ga sai na Umar radiyallahu anhu da yake cewa wannan kai dutse ne, baka da cuta, baka da amfani. Yace a'a, ba dan na ga Annabi alaihi ya sumbance ka ba zan ba. Sai sai Ali ce yana da amfani, ga abin da Annabi alaihi ya faɗa a kansa. To da suka sami wannan sabanin wajen sashi, to tahazabat, sai suka kowanne suka ja ta daba, suka ja daga, wannan kabilar ta kekume, wannan ta koma, wannan kowace ta ce ita za su ne ta hazabat, wannan ita take so za ta saka, wannan take so za ta saka. To da suka zo wannan kakan Khalid ibn al-Walid shine ya ce Quraishu kar mu yadda rigima ta shige mu, dan reshe 12 ne, kar mu yadda rigima ta shige mu, Mu zo mu faɗa yaƙi akan wannan. Abin da ya kamata a yi mai wa kama masalaha. A ce mece ce masalahar? Sai a sa duk wanda ya shigo yanzu, to duk mu haƙura, shi zai saka wannan dutsen. Shine hakkamu awwala dakilin alaihim. Suka ce wanda ya fara shigowa gurinsu shi suka yi ya zama mai sa musu. Fa'izan bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam dakilun, ana haka kurin sai ga annabi sai ya shigo. Wa zalika qabla nubuwati, wannan ya afku ne kafin annabtarsa. Faqalu, sai suka ce haza Muhammadun, kaga Muhammadu ne, hazal aminu, wannan amintacce, kadara dina bihi, ko mun yadda da shi. To wannan da suka yi, to saboda hikima da ya zo alaihi salatu wassalamu, sai ya ɗauki bargonsa mai albarka mai alfarma, sai ya shimfiɗa, sai ya ɗauko dutsen alaihi salam sai ya ɗora a tsakiya. To ƙabilun kowane sai ce to kowace ƙabila jagoranta mutum ɗaya fito, su 12 ne, ya riƙe bakin wannan, wannan ya kama bakin bargon, su 12 ce ku ɗaga, suka ɗaga suka dawo da shi har gurin. To sannan ya sa hannunsa mai albarka ya ɗauka ya ɗora shi a gurin, sai zama na kowa a cikinsu ƙabilarsa tana da alfarmar saka dutsen. To wannan shine abin da ya faru ga Annabi alaihi salam.
وعن الربيع بن حسين كان يتحكم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية قبل الإسلام.
An karɓo daga Rabi bin Husaymin, a ce ina faɗa cewa kana yuta hakamu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ana kafa, ana yin wato ana sa annabi alaihi alƙalanci, a sa shi zama shine mai hukunci fil jahiliyyati, a jahiliya, qabla al-islam, kafin zuwa musulunci. In abu ya tufke sai a sa shi a gaba, to sai ya warware. Amma aka ce jahiliya ba ana nufin rashin rubutu da karatu ba, ana nufin gaban kai, kowa ba mai gaya masa ji, sai abin da yake so kawai zai, shine jahiliya. Idan ɗan uwansa ya ce ba mai tambayar dalili, kowaye mutum sa kashe shi kuwa, sai bayan sun kashe shi, wa me yi maka ne? Ita ce jahiliya. Eh, kawun me suke cewa ne? Idan ɗan uwansa ya yi kuka, amo ilaihu zurafatin wa hudana, za ɗaiɗaiku da jama'a za su fito, ba ruwansu gaba ki ɗaya za a yi maganin mutum. Lokacin da kafin a yi harbul basus an fara rigima da atuba'ul yaman da su larabawa, rigima ta kaure, aka fara kace na ce shi tubba'ul yamani, ita basus ta je ta zuga shi ta ce akwai Jalila ta fi wata kyau, ta wasafa mata ba wanda ya dace da shi a duk duniya banda Tubba'u. Ita kuma ɗan baffanta an gama yarjejeniya shi zai aure ta. Wanda je ta kunno wuta, Laraba suka tashi tsaye akan duk rigimar da za a yi sai sun kashe Tubba'u. To akwai ɗan kasuwa yana fatauci daga nan zuwa nan, to sai yake zuwa nan ƙasar Laraba tsakanin Bakaru da kuma abokan wasan, wato 'yan mazazar ɗinsu. Ita wannan basu sai ta ga yazo zai mata kishi a kasuwanci, sai ta yi kiransa ta ce masa ko ka ban nahiyan nan ko na gaya musu na ce kai ka zubo Tubba'u. Ai tana faɗa bai wata wata ba, koma inda yake bai ba, nan da nan ya kiran yaransa a guje iban nahiyar. Yaron ya ce me wannan? Ya ce ai ba za a tambaye ta dalili ba sai bayan an kashe ni. Ya san haka suke. Tuni ya gudu, ba za a tambaye ta sai sun kashe shi. Wai me ya aka yi ne? A gani Zahara yar uwar shi Wa'il ibn Rabi'a, mijinta imareta, sarki ne Labidu. Ta zo gida ta ce mijina ya mare ni. Ya mare ki? Kina yan wata mu? To kashe shi zami. Ya fita farauta ta sarauta, suka tara, suka ritsa shi kawai suka kashe shi.
Yana kashe shi ce in kana qatluna labidan khata'an aw sawaban ka kad qatalna labidan. In kashe shi daidai ne ko kuskure, mu dai mun kashe shi, ba ruwanmu da daidai ko rashin daidai. To ita ce jahiliya, gaban kai, ba wanda yake da jagora sai abin da ya ce a yi. To ita kuma haɗarin wannan, tun da aka zo da musulunci, aka zo da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu, to an rushe jahiliya. Babu wanda zai ƙara gaban kansa sai abin da Allah da manzansa suka ce subhanahu wa ta'ala. Ya alazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Haka za a bi, la ilaha lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. In abu ya taso masa sai dai ya je gurin shari'a, amma ba zai ɗau fansa da kansa ba, ba zai ɗauki mataki da kansa ba. Kowane abu dai biyayya ita ce la ilaha illallah. Akwai daga cikin littafin shi Muhammadu Bello ya rubuta cewa ya kawo kissa a cire hikaya cewa duk mutanen da ba sa biyayya kowa gaban kansa yake yi. Idan alƙiyam ko yaushe faɗi la ilaha illallah sai ta ce yanda a nan duniya ban maka linzami ba, abin da ranka yake so ka ce da alƙiyama ba zan karɓe ka ba. To kaga mu mutane yau muna cikin haɗari kenan, muna cikin haɗari. Sha kowa gaban kansa yake, ba wanda yake tuntuɓar na gaba cewa ya za a yi, ya za a yi. In ma akwai na gaban da ya isa, in za a wani abu sai a bari, kar a bari ya sani, sai an je an gama, in wa kwaɓewa ce sannan a dagun sai tarba an ci ta fara ɗoyi, to sannan zai sani. To muna cikin haɗari akan wannan. To wannan ita ce jahiliya. Duk da wannan abin da suke yin abin ya rikice musu, to gurin Annabi alaihi salam za su zo sai warware musu wannan abin alaihi salam.
وقال صلى الله عليه وسلم والله إني لأمين في السماء أمين في الأرض.
Yawa sana'ar mai tsara da man Allah ce wallahi inni la aminin fi sama, na rantse da Allah ni aminu ne a sama, aminin fil ardi kuma aminu ne a ƙasa. Eh, na ce halatta ya sai da ya rantse ya bi kansa, amma sai da ya maimaita aminu din. Bai ce wala inni la aminin fi sama'i wa fil ardi ba, inni la aminin fi sama'i aminin fil ardi. Saboda aminin fi sama'i daban, aminin fil ardi daban, shi sai faɗi siffar. Can a sama dukkan halittar ta gari Allah take bi kuma ta san Allah, kowanne shi yake bi akan wannan. Kuma an je da shi Isra'i, ya shiga dukkan almala'ul a'la alaysa sun gani kuma sun samu albarka. Saman kanta sai da ya shiga ta zama sama, da sama ce kawai, amma sama mai ɗaukaka sai da ya shiga cikinta alayhi salam. Sannan ya je har Sidratul Muntaha, mun da mala'iku suka datse suka tike ba za su je ba. Wanda ya shafi sifa mala'akiya abin ya wuce ta sai malakutiya. To dukkaninsu ba wanda bai san ƙimarsa da matsayinsa a gurin Allah ba. To a ƙasa kuma aminu ne a wajen masu imani, aminu ne gurin kafirai da muƙiya. Tilas ta sa su kawai sun haƙura. To shine bambancinsu, tilas ta sa sun haƙura. Sai dai kawai idan abu ya taso na ƙifaɗi, to shine za a dinga tirjiya. Amma hatta Badar da aka yi duk ba barodo ne, sun fita sun ɗauki makami, amma sun san ya fi su gaskiya. Saboda me? Saboda dukkan abin da suka mallaka na dukiya mai daraja sun danƙa ta amana a hannunsa, saboda muhallin aminci ne. Kuma da zai fitan su ne a ƙofar gidansa, ko ne da kan sakali a wannan ranar ransa kawai ake nema. Ko fita ya yi tafiya ta awon rai alayhi salatu wassalam. Amma duk da haka sai da ya kira sai na Ali radiyallahu anhu ya ce gashin faɗa ta ka kwanta, ga bargona ka lulluɓa, amma amanan mutane ke so sai ka tabbatar kowa ka bashi sannan ka biyo na Madina. To da aka fita Badar sun san me wannan ai ya fi su gaskiya, illa Abuja da dinga ingiza mutane da wato azal ta faɗa musu, haka dai aka kashe su ana.
حدثنا أبو علي السدسي الحافظ بقراءتي
قراءتي
قراءتي عليه. حدثنا أبو
الفضل بن خيرون حدثنا أبو يعلى بن Zawjul hurrati.
حدثنا أبو علي
Lisinji حدثنا محمد بن حبوب المروزي.
حدثنا أبو
عيسى الحافظ.
حدثنا حدثنا
أبو كريب حدثنا معاوية بن هشام.
هشام عن سفيان عن أبي إسحاق عن ناجية بن كعب عن أبي رضي الله عنه أن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم: إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به. أنزل الله تعالى: إنهم لا يكذبونك الآية.
حدثنا أبو علي الصدفي الحافظ بقراءتي عليه. Yace da karatuna a gare shi, wato littafin da shi Abu Ali Sadafi din littafin da ya rubuta ne na hadisi, shi kuma alkali ya karanta, yana karanta shi littafin yana hannun alkalin, yana karanta shi kuma yana ji, ya yadda abin da ake daidai ne shi bar masa, yi masa ijaza. Shi kuma Abul Fadl bin Khairuna ya zantar da mu, Abu Ali bin Zawjil Hurrati ya zantar da mu, Abu Ali Sanji ya zantar da mu, Muhammad bin Habib al-Marwazi ya zantar da mu, Abu Isa al-Hafiz ya zantar da mu, Abu Kuraibin ya zantar da mu, Muawiyah bin Hisham ya zantar da mu, ya karɓi daga Sufyan, shi kuma daga Abi Ishaq, shi kuma daga Najiyah bin Ka'ab, daga Asena Ali radiyallahu anhu, cewa Abu Jahal qala lin Nabi sallallahu alaihi wasallama: inna la nukazzibuka, ba ma danganta ƙarya gare ka, walakin nukazzibu bima ita bihi, sai dai muna ƙaryata abin da ka zo da shi. Fa anzalallahu ta'ala: fa innahum la yukazzibunaka, ta su baya ƙaryata ka, walakin zalimina bi ayati llahi yajhaduna. Al-ayata zuwa ƙarshe.
وروى غيره: لا نكذبك وما أنت فينا
bi mukazzabin. Yawa sai ya ce ganinsa ya rawaito cewa la nukazzibuka, ba ma ƙaryata ka, ba ma danganta ka ga ƙarya, sannan wa ma an tafi na bi mukazzabin, a cikin ba abin ƙaryatawa ba ne. To a nan abin da ake kula, Ubangiji innahum la yukazzibunaka walakin zalimina bi ayati llahi yajhaduna. In kai fassara haka sai ka wuce, amma in suka yi juhudin ai ƙaryatawa suka yi. Tanakuri kenan a ƙur'ani. Innahum la yukazzibunaka walakin zalimina bi ayati llahi yajhaduna. To ya gaba magana ce ta haka kawai ka wuce ba. Abinda ake so babu tanakuri, wato karo a cikin Alƙur'ani. Su mutanen Makka kowannensu ya yarda annabi sun amintacce ne, bai taɓa sarefa ba, ba kuma a danganta shi ga wannan. Amma abin da ya shafi wahayi, to a nan gurin wato ba su yarda da shi ba. Wajen wahayi kawai suka ƙi yadda, ba a kan kuma a caunan duk abu sun yadda, amma a nan ba su yadda ba. Wata faɗar aka ce a'a, tun yadda da shi ga baki ɗaya, in suka kaɗaita sun yadda da shi, abin da yake faɗa da wahayin da ya zo duk daidai ne. Amma in sun shigo cikin mutanensu don a yi bambinkiya a tare gunki kai ya faɗi, to a nan za a fito a ce an yadda da shi, amma abin da ya zo da shi ba a yadda da shi ba. Saboda a nan ne mahallin haɗarinsu. Me haɗarin shine kasuwanci. Maka ana zuwa daga gari gari, ana ɗawafi, ana hadaya, ana yanka dabbobi, suna cinikayya. Idan wannan addinin da annabi alaihi zo da shi ya karɓu, aka hana wannan, to darajarsu za ta faɗi, kasuwancinsu zai mutu. Wannan bala'in har yau a kansa duniya take. Duk inda wani abu ya taso ya karo da samu, to sai an yi sa'a za a fifita wancan abun ba samu din ba. Yace to shine wani, saboda haka babu karo a ciki.
وقيل إن الأخنس بن شريك لقي أبا جهل يوم بدر فقال له: يا أبا الحكم، ليس هنا غيري وغيرك يسمع كلامنا، تخبرني عن محمد صادق هو أم كاذب؟ فقال أبو جهل: والله إن محمدا لصادق وما كذب محمد قط.
To kila inna al-Akhnas ibn Sharikin, al-Akhnas ibn Sharik kafiri ne a lokacin. Ya haɗu da Abu Jahal ranar Badar. An yi wani mata gugu, kasan ita ce ran da Annabi alaihi al'ana hamiyal waɗisu, wato tukunya take watsatsara ta wake, yaƙi ya murtiki. To aka yi kowa, aka yi baran-baran, kowa idare. To kafin Abu Jahal game da ajalin sai suka yi kicibis da Al'akhnas ibn Sharik. Faƙara lahu, sai ya ce da Abu Jahal: ya Abul Hakimi, laisa huna gairi wa gaira kai su ma'u kalamana. A nan gurin ni da kai ba kowa da yake jin zancen mu. Tukubirni an Muhammadu, yau nake so daga ni sai kai ka ba mun magana akan Muhammadu, sadiqun huwa am kasib, mai gaskiya ne ko kuwa mai sarefa ne? Faƙala Abu Jahal, Abu Jahal sai ce: wallahi inna Muhammadan la sadiqun, na rantse da Allah Muhammadu mai gaskiya ne, wa ma kazaba Muhammadun qaddu, tun da yake da ɗai bai ta faɗa saɓanin abin da yake gaskiya ba. Shi ya fi kowa ƙinsa, amma sai da ya faɗi wannan gaskiyar cewa ya fi kowa gaskiya, bai taɓa yin ƙarya ba, ya faɗo ta kalmar da ba daidai ba, annabi su bai taɓa yin wannan ba. A Hanasa ibn Sharik, shi Sharik ɗin da ya mutu kafiri, amma shi Ahanas ɗin ana saɓanin cewa ana jin ya musulunta.
وسأل هرقل عنه أبا سفيان فقال: هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ قال لا.
Qala la.
قال لا.
To haka kuma Hirakalu shine Kaisar na Rum, shi ma ya yi tambaya akan Annabi alaihi, ya tambaya Abu Sufyan lokacin da mutan Makka suka je gurinsa, sai ya ce da suka ce ga annabi nan ya bayyana yana da'awar annabta, suna yaɗa yadda za su yi su sassoke kada ya fida, kada ya karɓi a duniya. To shi Hirakalu sarki ne mai ƙarfi, to kuma akwai saƙafa, wayewa. Daman abin da ya fara tambaya, bima ya amurku, me yake umarta ku yi? Duk abin da kake so ka sani, to fara lura me ake yi. A nan za ka gane alheri ne ko kushari. To dole su gaya masa abin da yake cewa a yi. Makarimul akhlaq ne, bautawa Allah ɗaya. To sai ya ce, hal kuntum tattahimunahu bil kazibi qawla an yaqula ma qala? Shin kun kasance kuna tuhumarsa da faɗar ba gaskiya ba kafin ya faɗi wannan magana da ya ce shi annabi ne? Kuna tuhumarsa yana faɗan magana ta ba haka take ba? Qala la. Sai Abu Jahl ya ce a'a, ai babu, tun da yake ba taɓa tuhumarsa da wannan ba. To shine ce harbin aba'ihi min malikin, a kakanninsa akwai sarki? Ce la, da akwai sai ce mulkin gidansa yake so ya dawo. Ya ce ya yakinsa yake? Ce wata ran yi nasara, wata ran kuma a yi nasara a kan. Sai ce haka za kanar hurubul anbiya, haka yaƙin annabawa yake. To shine yayi ƙoƙari akan ya musulunta, har ya ba da sanarwa ya fada za su yi masa timbe, sai ya ce maza a je a karyata wanda ya shela na farko cewa yana nan akan addinin. Kuma ya turo wa annabi, sai annabi ya ce da su ku ƙyale shi, ƙarya yake, akan nasaraniyancinsa yake, kuma hakan ya mutu. To shi abin da muke so mu lura a nan shine siffar ƙarya ba abin da ya fi ta muni. Duk abin da yake za a gina shi akan ƙarya to ba zai gina ba, kuma ita ce tushen dukan shari'i.
In kaga almubazzaranci da dukiya, to ƙarya ce ta tsoro shi. In kaga zalunci, ƙarya ce ta tsoro shi. In kaga rowa, ƙarya ce ta tsoro shi. Duk abin da ka sani na shari, ‘yan itacensa, ‘yan ƙwallon da ake shuka fito ƙarya ce. Shi yasa ake son ‘ya'yan musulmi a tarbiyyance su akan gaskiya. Ita ce siffar da Annabi sama ya zo da ita, kowa ya ikirari ya tabbatar da ita, sai kuma ita a kanta izo, kuma ita ya ɗaure wa gindi, ita ya marawa baya, kuma ita ikafa, kuma a kansa ya bar al'umma alayhi salam. To bai kamata a bar yara akan siffar ƙarya ba. Idan yaro ya yi ƙarya, to a ɗauki mataki a kansa ninkin ba ninkin a kan da in ya zo da siffar da ba ƙarya ba. Ita ba a saurara wa mutum a kanta, saboda in ya gina a kai to al'umma ta rushe. Amma abin takaici yanzu sai ga mahaifiya ce za ta sa ɗanta ya ubansa ƙarya don ya karɓi kuɗi a gurinsa sama da abin da aka rubuta a makaranta. Ita za ta sa ‘yarta ta yaudari mai neman aure, je kike yaudare shi ko ba kya son su kya samu kuɗi. Sai ka ga an koya rashin gaskiya, an koya rashin amana, ba kuma abin da kuɗin za su hassala, kuma al'umma ta ruguje. Domin muddar babu tarbiyya ta al'umma babu ita, babu rodo kura. Kura ka sai mai ƙoƙari mu kula wannan siffar da Annabi alaihi ya fice a kanta, mu tsaya a kanta muwa, kuma ita ce a bana cikin adalcin da malam ya faɗa a cikin unwaninsa na farko.
قال النضر بن حارث لقريش: قد كان محمد فيكم غلاما
Hadasan.
حدثا أرداكم فيكم وأصدقكم حديثا وأعظمكم أمانة، حتى إذا رأيتم في
Suke shaiba.
الشيبة وجاءكم ما جاءكم به قلتم ساحر، لا والله ما هو بساحر.
Yawa. An-Nadr ibn al-Harisi shi ma mai kissoshi ne a nan ƙasar Laraba, yana zuwa ba su labarai na mutan da yake cewa zai wa Ƙur'ani kishiya, mu Ƙur'ani asadirul awwalina ne, saboda azalta bi ta kansa. To ya gaya wa Ƙurayshawa, qad kana Muhammadun fikum gulaman hadasa, Muhammadu a cikin ku ya kasance gulaman yaro kuma hadasan saurayi, tun daga ƙuruciya ya zama saurayi. Amma ardakum fikum, a cikinku ya fi ku ɗabi'un da aka fi amincewa da su. Wa asdaqakum hadisa, ya fi ku gaskiyar zance. Wa azamukum amanatan, ya kuma fi ku nauyi wajen amana. Hatta idza ra'aytum fi sudghaihi Shayba, har kuma sai da kuka ga a kudu kukinsa wato fari ya fara fitowa. Ba yana nufin akwai furfura a tare da Annabi ba ne alayhi salam, yana nufin sai da ya kai kamala ta rujula, wato ya tashi daga gulam, ya tashi daga hadas, kuma ya fita daga wannan ya kai kamala ta ɗan adam. To sai da ya kai wannan waje akun bi ma ja akun bihi, ya zo muku da abin da ya zo muku da shi, ya ce Allah ne ya aiko shi. Qultum sahir, ko ce wato ɗan dabo ne ko mai sihiri ne. Ce la wallahi ma huwa bi sahir, shi ba mai sihiri ba ne, ba ɗan dabo ba ne, ba mawaki ba ne, ba kaza ba ne. Amma da yake azalta bi ta kansa bai musulunta ba, sai zo kuma ya dinga yi wa Ƙur'ani kishi, yana tara mutane ne. Shi sa da aka je ai Badar, da aka kama shi, Annabi alaihi sai aka sare wuyan sakura. Sai ranar da aka zo fatahu Makka, Utailatu yassa ta zo ta biyo Annabi alaihi yana tafiya zai je gindin Ka'aba, ta kama mayafinsa ta fusga, ya sai da kafaɗarsa ta fito. Sai ya juya lafiya, sai ta ce a Muhammadu ya jin ya khaidarin ikarimatin fi qaumiha wal fahlu fahlu mawriqun ma kana darraka law mananta wa rubbama man al fata wa huwa al mujiz al mukhniqu. Tayi wa Annabi kirari, wal fahlu fahlu mawriqun, gwarzon gwarzon ne dan asali, ko mahaifiyarka fifitacciya ce, zin ikarima a cikin Larabawa, fifitacciya ce kuma gwarzon gwarzo ne. Ya ce ina ma kai afuwa, Ka yafewa Nadaru, a duk wanda ka yafewa a Badar ba wanda nasabarsa tafi kusa da kai kamar tasa, amma ka kashe shi. Rubbama manna fata huwa al-mugizun wa khuniqu, wanda ya isa yana yin afuwa duk da yana ciki da bakin ciki da damuwa da fushi, amma sai ya ƙyale. Sai ce wata da tun kafin na kashe shi na ji wannan baitin da sai in ƙyale shi, amma aikin gama ya gama. Sai ran fatahu Makka aka ba wanda ya taba ta ko ya mare ta ko aka kore ta, aka ce ta fita kawai shikenan.
وفي الحديث عنه ما لمست يده يد امرأة قط لا يملك
Riqaha. A cikin hadisi kuma gare shi alayhi salamu, malama sai ya duhu ya da imra'atin qaddu, hannunsa alayhi salam bai taba hada wato shafar hannun mace ba ko da ɗai, la yamliku riqaha, da mai mallaki wuyayenta ba. Wato dan ba a magana mata aure ake, da matarsa ce wannan baiwa wadda duk bai mallaki wuyayenta ba, ta baiwarsa ce ta halak, to bai taba hada hannunsa da ita ba. Saboda haka duk mubaya'ar da za a yi da mata sai dai a yi da baki, sai ce na karɓi mubaya'a ku kenan. Da maza ike yin mubaya'a hannu da hannu, bai taɓa yi ba. Amma suka ce to ai an faɗa, an ce in ya fito baiwa za ta kama hannunsa a Madina ta tafi da shi gefe, sai tana buga masa bukatunta sai an warware. To ya za a yi da wannan? Saka ce wancan duk da aka taɓa yi na wannan ba wanda ta taɓa kama hannunsa a fili, ko ita ta saka wani mayafi ko kuma shi hannun rigarsa ya rufe. A wa'annan ɗin ma sai da wannan haka yake, yana sa hannun riga mai tsawo. Kusan wataƙila annabi alaihi wasallam mafi yawa haka suke rigunansu, hannayen rigunan su kan rufe hannun gabaki ɗaya haka ya sauko, in ana so sai dai an ja haka.
وفي حديث علي في وصفه صلى الله عليه وسلم أصدق الناس لهجة.
Ya ce a cikin hadisin na Ali cikin wasafa annabi alaihi salam ya ce asdaqun nasi lahajatan, ya fi mutane gaskiyar harshe. Amma wancan da ya kawo fa na yanzu shi ba na maganar gaskiya ba ne. Malama sai ya duhu ya da imra'atin qad, magana iffa ake kamewa, shi shine ya shigo da shi.
وقال في الصحيح ويحك
Faman ya adil illam a'dil.
خفت وخسرت إن لم
In a'dil. Wato a cikin Sahihu Bukhari ko Muslim sai ce wai hak, akwai kalmar wailak, akwai wai haka. Wai haka shine abin tausayi, ana jin tausayi mai sai ce da shi wai haka. In kuma tir za a yi da shi ce wailaka tir, to nan sai annabi ce wai haka, faman ya adil illam a'dil, wa zai adalci in ban yi ba. Lokacin da aka je yaƙi aka dawo ne na Hunaini, da ya zo ya rabo ya rabo ya rabo da sai bayar, sai wani ya miƙe ce hazil qismatu ma udila fiha wa ma urida biha wajhullahi. Wannan rabon ba ya adalci ba, ba kuma nufi zatin Allah ba. Sai ce da shi wai hak, faman ya adil idza lam a'dil, wa zai adalci in ban yi ba. To ce khibtu wa khasirtu illa ma adil. Ya ce wai abu ya zama kai cu in aka ce ban yi adalci ba, shikenan. Amin. Amma sai da ya faɗi haka sai ce rahimallahu Musa, Allah ji Annabi Musa. Ya ce an masa zalunci fiye da haka, an masa abuwa an cuce shi, uziya Musa fasabara, sai ya haƙuri. To daga nan bai ƙara tofa kalma ba, sai ya shiru kawai, bai ƙara cewa komai ba.
قالت عائشة رضي الله عنها خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن اسما.
In kana isman kana abadan nasa minhu, abdan nasa minhu. Anana Aisha Allah kare da gare ta tace ma koyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi amrayni, Ba taɓa ba annabi mai tsira da amincin Allah wato zaɓi a cikin abu biyu ba, illa tara aisarahuma, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, malam ya kun isman, muddar bai zama wato tsani na saɓon Allah ba. Fa in kana isman, in abin ya zama tsani ne na saɓon Allah, kana abadan nasu minhu, shi fi mutane ne sance masa. To shi ma nan ya kawo shi ne saboda adalci, annabi su mai adalci ne. Sannan khuyira ɗin nan ana nufin mutane su ba shi zaɓi akan wani, amma ba Allah ba. Allah ba zai taɓa ba shi zaɓi akan abu biyu ba wanda ɗaya zai zama zunubi. Shi ma ana son a lura da wannan. Eh, ba zai taɓa yi ba. Tana nufin zaɓin mutane, in dai suka zo masa da abu to zai zaɓi wanda ya fi sauƙi, muddar bai ba laifi a cikinsa, ko zai zama zari'a tsani na saɓon Allah, to ba zai zaɓe shi ba. Ya fi kowa nisa. Shi ma wajen adalci ake magana na annabi alaihi salatu wassalam.
قال أبو العباس مبرد: قسم كسرى أيامه فقال: يصلح يوم ريح للنوم، ويوم الغيم
Lin naumi wal gaimi lissaidi
ويوم المطر للشرب واللهو، ويوم الشمس وائز.
lishirbi wal wa yawm shams lil hawaiji.
قال ابن خلوي: من
Ma kana arafahum bi siyasati dunyahum.
كان بسياسة دنياهم يعلمون
قال تعالى: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا والآخرة هم غافلون.
الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
ولكن نبينا صلى الله عليه وسلم جزأ نهاره ثلاثة أجزاء،
ثلاثة أجزاء: جزء الله
جزءا لله،
وجزءا لأهله، وجزءا لنفسه، ثم جزأ
لأهله، لنفسه، جزءه بينه وبين الناس.
جزءه بينه وبين الناس. فكان يستعين بالخاصة على العامة ويقول: أبلغوا حاجة من لا يستطيعون بلاغي، فإنه من أبلغ من لا يستطيع إبلاغها أن آمنه الله يوم الفتح الأقرب.
يستعين بالخاصة على العامة، يقول: الله يستطيع إبلاغي أبلغ حاجته آمنه الله يوم الفزع الأكبر. Abul Abbas al-Mubarrid ya ce kasama Kisra ayyamahu. Kisra shine sarkin Farisa. Ya raba kwanakin rayuwarsa gida, ya raba su kamar gida huɗu. Faƙala ya sulhu yawmin rihi naumi, ranar da ake iska, iska tana tasowa pop, ya ce wani ranar bacci ce, sai koma gida ya kwanciyarsa. Duk na kusanta na fada ko aje zamansa, ranar bacci ce. Wa yawmal gaimi, ranar lullumi kuma lissaidi, sai su fita kuma farauta ta badangarci, aje a saki saboda babu zafin rana, aje a samu abin da za a samu a yanka a gasa. A sai mai tsallar duhatun lami ma bainan mundijin safifa shiwa'in au qadirin mu'ajjali, ana dafawa, ana gasawa, ana soyawa, ana tai, ana babbaka. To ya ce ranar da aka yi lullumi to ta farauta ce. Wa yawmul madari lishirbi wal lahwi, ranar da ake ruwa kuma ranar shaye-shaye za a yi ta sa 'yan mata su yi ta raye-raye, a miƙe ƙafa saboda gari ya sanyi, sannan ko ba za a shiga cikin caɓalɓalo ba, ayyukan mutane duk sun tsaya saboda kowa ya shiga gida yana fakewa daga ruwa. To su kuma sarakuna wannan suke. Wa yawmu shamsi lil hawa'ij, ranar da kuma rana ta fito sosai babu iska babu lullumi ko ba ruwan sama, to ranar ce ranar gwamnati, bukatun jama'a ranar za a zo, duk wanda yake da wani abu za a zo a yi ta yin aiki na hukuma. To shi Kisra haka ya raba rayuwarsa. Sai Ibn Khalawa ya ce ma kana a arafahum bi siyasati duniyahum, ya ce abun mamaki ne sanin su da siyasar duniyarsu. A Arafa nan to ta'asigata ta'ajjub ne, ina mamakin sanin su da siyasar duniyarsu. Qala ta'ala ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahiri na rayuwar duniya, hum anil akhirati hum gafiluna, a lahira kuma gafalallu ne, wato da ido ɗaya suke kallo. Sai ce walakin na nabiyana sallallahu alaihi wasallama jazza'a naharahu salasata ajza, amma annabi mai tsira da amincin Allah Ya raba wuninsa kashi uku, juz'an lillahi, kashi ɗaya na Allah, wa juz'an li ahlihi, kashi ɗaya kuma na iyalinsa, wa juz'an li nafsihi, kashi ɗaya kuma na kansa. Summa jazza'a juz'ahu, sannan wannan na kan nasa, sannan wannan na kan nasa ya raba shi bainahu wa bainan nas, tsakaninsa da mutane kuma. Na ɓangarensa shi ya taɓa, amma na iyali ba a taɓa ba, na Allah ba a taɓa ba, amma nasa sai ya raba shi biyu, ya amfani da rabi, rabi kuma ta jama'a. Ma kana yasta'inu bil khassati alal amma, nan fa mu lura sosai. Yasta'inu bil khassati alal amma, yana neman taimakon makusantansa akan biyan buƙatar wanda ba makusanta ba. To mafi yawa wanda yake kewaye da babba kullum suke tare ba kasafe ke ci riba ba, zai ta takama tare da shi yake duk abin da ake na yi zai ture shi, zai hana mutane, zai yi dungu, zai tsare komai itaho, kuma duk inda zai zo ya dinga mutane alfahari, ni ne na fi kowa kusa da wani. Haka 'ya'ya ba kowa ke ci riban mahaifinsa ba yana da daraja, uban kawai ke kallo. Haka matar aure ba kasafi suke ci ribar darajar mazajensu ba, kuma mazajen suke kallo. Haka sa'a wanda aka yi wasan ƙasa aka yi dokin kara tare ba kasafi suke ganin girman wanda ya samu daraja ba. Haka makoci. Wa'annan duk haka ake samu, ba a su fiye samun alheri ba. Amma annabi alaihi shi ba nasa ba haka yake ba. Yi musu tarbiyyar da makusantansa su ne tsani tsakaninsa da sauran al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ba sa rufewa duk abin da ita so, wannan rabin da ya raba ya ɗau rabi nasa rabi ɗaya sau jama'a, to ba zai iya biyan buƙatar kowa ba, zai san abin da suke ciki ba. Na kusa wanda za shigo har cikin gida har ɗaki, to da su ake amfani. Shi daman majalisinsa akan haka yake alayhi salam. Babu yanda za a yi annabi su majalisinsa kullum abin da yake ga musu, ku yi ƙoƙari ku zama duk wanda yake da wata buƙata a tabbatar an warware masa, ba a barin mutane cikin matsala. Saboda haka yake cewa abligo hajata ma la yasdu iblagi, ku isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatar sa gurina ba. To sallallahu alaihi. To nan ma kuma akwai matsalar mutane. Wanda yake da nauyi na al'umma da isar da saƙo na Allah, to ya fi gaban kuma ɗaiɗaiku su dinga ganinsa. Wa'annan na kusa ɗin su za a dinga gaya buƙatun su gaya mashi kuma ya warware. Amma in aka ce ba za a, in sun zo ba a saurare su ba, sai a ce sai dai su buɗa sai an gan shi, to ba a daidai ba. Kamar yadda mutanen yau suke. Ko da ka rayuwar annabi alaihi ita ce mudubinmu gabaki ɗaya. Ku isar da buƙatar wanda ba zai isar da buƙatar su gurina ba. Fa innahu man ablaga hajata ma la yasdu iblagaha, wanda dai isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da ita gare ni ba, amanahu Allahu yawmal faza'il akbari. Na roƙi Allah ya amintar da shi ranar firgici babba, dan da kunne zai ji Allah ce ku kama shi ku shi wuta, to Allah ba zai hada shi da wannan ba. Har yau har gobe akan wannan ka'ida take. Wanda da yake kusa da wani mai mulki ko wani abu ko wani mai wata alfarma, to ya iya ƙoƙarin sai haƙuri da mutane, a dinga kai kukan jama'a, kar a dinga rufewa, a samu arwai su kuma kar su ce dole sai sun ga wannan. In an ce za a yi abubuwa da dama ba za su yi ba. In an yi haka shi kenan buƙatar mutane za ta biya, shi ko makusancin zai samu wannan addu'ar ta annabi alaihi salamu nan da nan da ya je kiyama, nan da ake samu wannan firgicin za a dinga lissafa a cikin mutum 1000, sai an kama mutum 999 an kai su ta ɗaya ne kaɗai zai dinga tsira. To shine wa taran nasa sukara wa mahum bi sukara. To shi a wannan lokacin Allah zai sa cikin aminci. Shi ji da kunnansa Allah ce a kamawa ne wannan mala'iku la ya'suna Allah ma amara. Sannan gilazun shidadun, gima-gima, masu tsauri, masu kaushin hali, tuna su kawo mutum su kai shi ba wanda zai karɓe shi rana. To amma an mutum ya ina isar da buƙatar masu buƙata wajen waɗanda suke da alfarmar da za su yi, to Allah sai ya amintar da shi. Addu'a ce Allah ya amintar da shi ranar firgice babba. Allah sa mu cikin aminci a wannan rana.
وعن الحسن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأخذ أحدا بطرف أحد ولا يصدق أحدا على أحد.
Yauwa, sai ce an karo daga Alhassan. To wannan shi ma fa matsala ce babba da za kamata mu duba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ya'khudhu ahadan bi qarfi ahadin. Annabi tsara mace Allah baya hukunta mutum bi qarfi ahadin, da saran wani, wani ya sare shi. Irin yadda ake zuwa gurin na gaba a sare mutum, a aibata shi, a dangata wani kuskure ko wani aibi gare shi. To ba kasafai manya suke kuɓuta daga wannan ba. Shi yasa zaka tarar mafi yawan masu mukami da gwamnati da sauransu, sai ka tarar suna su masoyansu da ba su sani ba, duk sai su ɗauke su mukiya. Ba za su fito sama da wani ya je ya sari mutum shi, ai wani kaza ke, sai su kai su zauna. To annabi su bai taɓa yi ba, wani ya bai sari wani ya karɓa. Wala yusaddiqu ahadan ala ahadin, bai taɓa gaskata wani akan wani ba. Ya zo ya faɗi wani labari akan wani ya hukunci da shi, bai taɓa yi ba, baya yi. In kaga yayi, to sai dai wanda yake ga mai gaskiya, gaskiyarsa ta fito fili, kamar sana Abubakar da in zai zo ya ce masa kaza, to nan zai karɓa. Sai na Umar zai faɗa masa zai karɓa, sai na Usman zai karɓa, sai na Ali zai faɗa masa zai karɓa. Su kowa saba zuwa su aibata wani ba gurinsa.
Abadan.
Kuma na can za ku isar min da abu, ku isar min da abu na alheri, kar ku dinga faɗa min illar mutane. So nake duk wanda zan fuskanta an fuskace shi da ƙirji lafiyayye. Amma kana faɗar illar mutum duk lokacin, ko shekara nawa aka yi da kun haɗu, wannan lahanin ne zai fare maka sallama. Shi yasa ba a san faɗa aibin jama'a. Kana wasu baya gaskata wani akan wani, shi wani ai kaza kaza yi, to ba zai yadda ba. To sai dai a nan kuma akwai wata matsalar mu ta zamani, wa'annan na'urorin na kwamfuta akwai haɗari a cikinsu. Yanzu nan za a ɗau abu a haɗa a sa murya irin ta mutum ko ba shi ba ne, a je a saka, duk wanda ya karɓa iji sai yadda, sai yadda. So da ka ba mai hankalin gaske wanda ba za a yaudare shi ba da wannan, sai wani da wani, sai wani da wani, sai wanda Allah ya kiyaye. Kuma da dama an cuci mutane, an raba su da masu amfani a gurinsu da wannan. In ana so a cutatar da mutum, sai a zo da sura da muryar wani, a yi masa magana ta waya, iji wanan ne. In ya yadda ya karɓi wannan abun, to zai faɗa cikin rami, wancan ɗin ko bai sani ba. So da haka a nan mai hattara, tasabbut, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, to akwai buƙatar tasabbuti. Idan kaga wani abu an saka shi a kwamfuta, an ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, to kar ka karɓa, tsaya ka bincika tukunna. Wani abin ma wanan za ka yi ko ce ga kaza nan na aiko maka, ka gama jin magana, kar ka yauda da wannan da ya bugo maka, ɗauki waya ka buga masa ko ka tura mutum ije ya same shi, me ka aiko mun? A nan in bai san zance ni ban aiko masa komai ba, to ka gane. Abu saboda hankali wuya ne da shi, wuya ne da shi.
Allah ji kalarin ma.
So da ka sai mun hattara wannan hadisin, wannan siffa ta annabi sai mun yi ƙoƙarin aiki da ita wajen ba mu dinga gaskata abu haka kuran ba.
وذكر أبو جعفر
Tabari an Ali radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam
رضي الله عنه ما هممت بشيء مما كان
an ahlul jahiliyyati ya'maluna bihi
يعملون به غير
marratayn.
كل ذلك يقول الله بيني وبين ما أريد من ذلك.
Yawa shi.
وهممت بسوء
Na mutu bi su'in hatta akarmani Allah bi risalatihi.
الله برسالته.
To nace an karɓo wannan Abu Ja'far al-Tabari daga sai yana radiyallahu anhu daga Annabi alaihi salam. Annabi alaihi ce ma hamantu bi shay'in mimma kana ahlul jahiliyyati ya'maluna bihi. Ban taba himmantuwa zan aiwatar da wani abu wanda mutanen jahiliya suke yi ba gaira marrace ne sai lokaci biyu. Kullu zalika yahulu lahu baini wa baina ma uridu min zalik. Kowane lokaci Allah yana shiga tsakanina Da abin da nake nufi zan yi. Suma ma mutu bi su'in hatta akramani Allah bi risalatihi. San daga nan ne ban sake himmantuwa bi su'in, ba yana nufin mugun abu ba fa, ba kalmarsa ce ta kansa. Ban taɓa yin wani abu wanda ba na so kuma zai ɓata mun ba, to ban sake batun daga wannan har Allah ya girma ni da annabta. Qultu laylatan li gulamin
قلت ليلة لغلام كان يرعى معي
kana yar'a mai za a wasarta li ganami
لو أبصرت لي غنمي حتى أدخل المكة
asama
فأسمر بها كما يسمر الشباب، فخرجت لذلك حتى جئت أول دار من مكة، سمعت الألفاظ بالدفوف والمزامير لأرس بعدهم، فجلست أنظر أنظر على أذني، فنمت، فما أيقظني إلا مس الشمس، فرجعت ولم شيئا، ثم أرني
tare min makata asfan biddufufi wal mazamiri anzuru fadriba ala uzni fanimtu ay kazani illa masu shamsi kada shay'an arani marratan ukhra mislu zalika
مرة أخرى مثل ذلك، ثم لم
an ahumma
أهم بعد ذلك.
zalika bisu'in. Yace to abin wannan abu biyun da ya sha himmanci shine ya faɗa a risa. Yace qultu laylatan ligulamin, a wata rana na gaya wani yaro bawa, kana yar'a mai, yana yin kiwo tare da ni da daddare. Yace law absarta li ganami, ko zaka kula min da dabbobi na hatta da kula makata, in samu shiga birnin Makka fa asmura biha, ni ma in yi hira da daddare kama ya samuru shababu, kamar da samari suke. Sai ya ce to ya riƙe faharatu li zalika, sai na kusa dan wannan hatta ji ito awwala dari min makata, sai je gidan farko na ƙarshen garin Maka wanda daga shi zan shigo garin Maka. Sami ito azfan biddufufi, sai nan ga jin muryar ganga ana kiɗa, wal mazamiri da kuma busa, ana busa ta ila ana busa siriki ko ana busa teɓallo ko kuma ana wannan ko ana kaɗa garaya ko molo ko kuntigi, shi mazamir li ursi ba'dihim, saboda bikin waɗansu. Fajalasta anzuru, sai na zauna zan gani, fadriba ala uzni, sai aka rufe kunne na, fanimtu, sai ne bacci. Kaga sai bacci daga kunne ne, daga kunne ne, sai da bacci daga kunne yake zuwa. Kuma shi sa duk in mutum ya bacci dukkan hawas dan sa Allah janye masa aiki yake banda kunne. Shi a kashi 100 sai a janye 70 a bar 3. Ko mutuwa yanzu a tashi kiyama ta kunne za a ji. Shi sa nufi kafi suri za a yi busa, kunne ne zai ji sai a tashi. Yasa ashabul kaba da suka shiga ciki sai ce fada rabana ala azanihim bil kafi sinina adada, da rufe kunnuwansu suka shekaru masu yawa, sai suka shekara 300 a kwance. Sai annaba sai direba ala uzni, sai aka rufe kunne na, fanimtu ne bacci, fa ma ai kazani illa masu shamsi, ba abin da ya farkar da ni sai zafin rana, rana ta daga sai ji zafi, sai ya tashi. Faraja'atu walam aqdi shay'an, sai na koma gurin dabbobi na ban biya buƙatar komai ba. Summa arani marratan ukhra, sannan wannan abin ya sake bujiro min, shine arani wato kashi na biyu, misal zalika kwatankwacin wannan. To da ya je nan ma haka Allah ya masa ya bacci ya ɗauke shi. Summa lam ahumma ba'da zalika bi su'in, to bayan wannan ban sake himmantuwa zan aikata wani abu irin wannan wanda kuma ba ni haka nake so ba, sai ya haƙura. To wannan shi ma yana kawo shi ne akan iffa ta annabi su kamewa, ba aikata abubuwan da suke na masha ko na jahiliya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.